Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya, muna yin sallama irin ta addinin musulunci, muna ƙara yabo da jinjina ga 'yan uwa da suke bibiya wannan channel tamu mai albarka. Muna ƙara miƙo gaisuwa na kusa da na nesa, na Najeriya da na ragowar ƙasashe. Dukan ku muna yi muku fatan alkhairi, muna yi muku barka da warhaka. Ubangiji Allah ka biya buƙatu, kuma Allah ya kawo buɗi akan abin da aka sa a gaba. To alhamdulillah, yau ma kamar kullum mun kawo muku sirri ko kuma laƙani wanda in Allah ya yarda iyaye za su gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma za su ƙara gode mana bisa ga wannan jajircewa da muke yi, muke kawo muku irin wannan sirrika da mahaɗai. To amma kafin hakan, ɗan uwa ko kuma 'yar uwa, muna da buƙatar ki yi mana subscribe, sannan ki danna alamar like, wato idan bidiyon ya yi miki kyau kenan. Yau in kuma da hali sai ki share ga 'yan uwa domin su amfana da wannan katafaren sirrika ko kuma mahaɗai waɗanda muke sambaɗo muku a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV. To alhamdulillahi, daka sirri ne wanda iyaye muka kawo muku domin sanya albarka ku a gare mu. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare masa, kuma Allah ya masa arzikin 'ya'ya, yara ko mata ko maza, amma suka kasance wato suna wahalar da su iyayen waɗanda suka haife su na ɓangaren yawan fitina haka da abin da ya shafi haka rashin jin magana ta iyaye wanda 'ya'yan ba sa ji, yanayi na rayuwa da aka shiga, tarbiyya iyaye suna iya bakin ƙoƙari suna yi, to amma kuma yanayin abokan da ake haɗuwa da su sai ka ga suna ƙoƙarin warware wannan tarbiyya. Domin kawo wa iyaye wannan sirri domin su samu dama gurin tarbiyyantar da su kamar yadda musulunci ya buƙata. To alhamdulillah, wannan sirri yaron da yake fitina, yawan fitina haka da yawan rigingimu, har ma ya zarce da abin da ya shafi shaye-shaye, iyaye suna ta kuka wannan ɓangaren. Yaro yana shan taba, yaro yana shan wiwi, duk dai wannan hayaƙe-hayaƙen wanda yaro yana ɗaɗɗakawa cikinsa ba gaira ba dalili, har zai sa madda kansa wata larura ko wanda misali sakamakon wannan hayaƙin ne kawo mai. To iyaye sai su sha kurminsu, insha Allahu ga waraka daga Allah, wanda insha Allah ka gwada za ka gode wa Allah. Da abin da ya shafi yara suna ɗan ɗauke-ɗauke, 'yan sata haka, suna ɗan tattaɓawa tun daga ƙarama za ga yara suna wucewa har babbar sata. Yauwa, da abin da ya shafi haka mata suna shaye-shaye ko kuma zina ko makamancin haka, ko kuma a'a yarinya ta kangare ba ta jin maganar iyayenta. To iyaye su sha kurminsu, wanda ya samu wannan sirrin sai ƙara bai wa wani ɗan uwa domin shi ma ya samu damar wato neman taimako ga Allah don ya samu damar wato sarrafa 'ya'yansa, kuma don ya samu damar ba su tarbiyyar da ta dace da su. To alhamdulillah, wannan shine shahararren sirrin da muka yi muku bayani. Daman Allah subhanahu wataala ce a Alƙur'ani ba mu ba komai a ciki wanda ba mu faɗa ba. Duk abin da mutum zai shirya ko kuma zai samu natija a rayuwa da kuma lahira, to duk mun faɗe shi. Da haka shi yasa a cikin Ƙur'ani babban kundi ne wannan sirri aka zaƙulo shi don wato 'yan uwa su amfana da wannan sirri mai girma. Na'am, to alhamdulillah, wannan sirri dai shine kamar haka. Wannan ayar da kake kallo, ga ta zan biya ta. Bismillahir rahmanir rahim. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'uhu. Sadaqallahu alazim. To wannan aya mai girma da kake gani ɗan uwa, ita ake rubutawa, ake samu ake rubutawa a allo da tawada mai kyau mai tsafta. Sai a rubuta a allo ƙafa 9. Idan an rubuta ƙafa 9, na'am, sai a wanke. Idan kusa da kai ko kuma a inda kake akwai ruwan zamzam, to sai ka wanke da ruwan zamzam ɗin. Idan kuma babu, to sai ka samu ruwa mai kyau, ruwa mai tsaftatacce, yauwa, to sai ka wanke da wannan ruwan. Shi yaron da ake so a bawa ko kuma yarinyar da ake so a bawa, to sai a bata da sassafe, kafin mutum ya karya, kafin mutum ya ci komai. Yauwa, bayan asubahi, bayan ya tashi, to kafin ya ci komai, to sai a bashi ya sha wannan rubutun. Yauwa, to haka ɗan uwa za a yi yau a mai da hankali har kwana 7 Ana yi har kwana 7. In ma ka zarce kwana 7, to ai shiriya Allah dai kake nema. Don haka ko da sati 2 ne ma in ka kai ma falillahi alhamdu yayi. Amma a yadda yanayin ci ƙarfin sirri yake, in kai kwana 7, to alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala zai kimsa shiriya wannan abin da suke yi. Allah zai cire musu daga ransu, Allah zai shirye su, za su ji ma sun tsani abin ma, suna ƙyamartar ma masu aikata abin. Insha Allah za ka yi wa Allah godiya da samun wannan sirri. Haka za ka wanke tsawon kwana 7, kuma ka kai sati 2 ma falillahi alhamdu. Haka za kullum dai ana karyawa da shi, kafin a karya da shi, kai kafin a ci komai za a sha. Bayan an sha an yi minti 15 haka ko minti 10, to sai a ci abin da za a ci, ma'ana sai a ci abin da za a karya. To alhamdulillah, wannan tasha ta kuɗi mai suna Gajimare TV da kuma wato cibiyar haɗa magunguna na musulunci, wato Herbal Medicine, wato Darul Fasahati wal Hikima, su ne suke ɗaukar nauyin wa'innan bidiyoyi, waɗanda wannan ƙungiya ko kuma wannan cibiya tana da magunguna waɗanda suke bugaggu, wasu suna kasuwa, wasu kuma suna cikin gari da makamancin haka. Haka duk wanda yake da buƙatar irin wannan mahaɗai ko kuma sirrika ko kuma magunguna, to sai lalubi wannan cibiya domin ƙarin bayani wanda bai.